أطاع أطاعا، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء يا مؤتي يا مانع. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. A yau wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka, wacce ta yi daidai da 14 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Januwari shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka, a wadda take a kan titin Bisorot a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, don ci gaba da gabatar da littafin Riyadus Salihin ta Al'imamun Nawawi. Alhamdulillahi, a cikin wannan karatu na wannan littafi mai tarin albarka, mun tsaya a babin da yake bayani akan ziyartar mutanen kirki a tana da falala a cikin addinin Musulunci. Insha Allahumma rabbi, yau za mu tashi kan hadisi na 375, hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Ibn Umara radiyallahu anhuma qala: كان النبي صلى الله عليه وسلم يزور قباء راكبا وماشيا فيصلي فيه ركعتين. متفق عليه. وفي رواية: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأتي مسجد قباء كل سبت راكبا وماشيا، وكان ابن عمر يفعله. Wallahu أعلم. Yace mana wannan hadisi shine hadisi na 375 a cikin jerin karatun wannan littafi mai tarin albarka. Ya ce mana an karɓi wannan hadisi daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara wa Abdullahi ɗan Umar yarda, ya ce manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ziyartar masallacin Quba, yana ziyartar Quba. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan yanki na Quba, wanda guri ne wanda akwai masallaci sananne a wannan guri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ziyartar wannan guri na Quba. Wataran Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa akan abin hawa, wataran kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zuwa da ƙafa. Sai ya ce mana kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallan nafila raka'a biyu a wannan guri. Ya ce mana Bukhari da Muslim suka rawaici wannan hadisi. Sai ce mana a wata ruwayar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zuwa Quba a dukkan ranar Asabar. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan zuwa dukkan ranar Asabar, wata rana ya je akan abin hawa, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je da ƙafa. Shi ma Abdullahi dan Umar Ya kasance yana aikata haka. A nan abin da hadisin yake karantar da mu, duk lokacin da aka ce a ga mutum ya zo yana ziyartar makabarta, wanda wannan makabarta ta ƙunshi a abubuwa na alheri, to kai tsaye ta ƙunshi abubuwa na alheri, ma'ana ta ƙunshi mutane wanda suke da matsayi, suke da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da ake buƙata shine mutum ya iya bakin ƙoƙari ya zama ya yi koyi da wannan aiki, shi ma ya dinga aikatawa. Ziyartar makabarta wani abu ne mai muhimmanci, sannan ziyartar wani guri wanda ke da matsayi a gurin Allah yana da girma. Shine abin da wannan babi yake karantar da mu, cewa duk wanda yake da matsayi a gurin Allah, to ana buƙata musulmi ya kasance yana damuwa da wannan guri. Wallahu a'lam. Babun fadlil hubbi fillahi. Wannan babi sai mana bayanin falalar so saboda Allah da kuma kwadaitarwa a kansa, da kuma mutum ya sanar da wanda yake so cewa yana son sa, da kuma kai in an ce maka ana son ka, me za ka ci? Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana Muhammadu Rasulullah, annabi Muhammadu ɗan saƙon Allah ne, wallazina ma'ahu, wa'anda suke tare da shi, ashidda'u alal kuffari, suna da tsanani akan kafirai, ruhama'u bainahum, Allah ya ce su kuma masu tausayi ne a tsakaninsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wani guri daban cikin suratul Hashir, Allah ya ce mana wallazina tabawwa'ud dara, wa'inda suka tana da gida suka ajiye, wal imana, kuma suke da imani, min qablihim, tun kafin a sauran muminai. Allah ya ce mana yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda suka yi ƙaura suka koma zuwa gare su. Ma'ana dai mutanen Madina Allah yake magana, mutane ne masu son baƙi, duk wanda ya je suna girmama shi, suna son sa. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Manzon Allah ya ce abu uku wanda ya kasance tare da su zai zama ya samu daɗin imani. An yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zama ya fi son Allah da manzo fiye da abin da ba Allah da manzon ba. Wa an yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah, kuma a ce yana son mutum ba yana son sa don komai ba ne, sai yana son sa don wannan mutumi a shi ma masoyin Allah ne, shi yasa yake son sa. Wannan duk wanda yake aikata haka yana da imani. In kuma kaga kana son mutum don wata fitinarsa, to wannan alama ce ta cewa kai ba mai cikakken imani ba. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri, kuma mutum ya dinga kin ya koma cikin kafirci, ba'ada an anqazahu Allah minhu, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsamar da shi daga kafirci. Kama yakrahu an yuqzafa fin nari, kamar yadda yake kin a jefa shi a cikin wuta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaici wannan hadisi. Ma'ana dai yanda a baka so a jefa ka wuta, ka ci kuma baka so ka koma aikata aikin da ya zama na kafirci ne, ballantana kuma ka shiga cikin kafirci. Allahu a'lam.
An Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qal, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillahu. Mutum bakwai Allah zai musu inuwa cikin inuwar al'arshinsa ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi. Imamun adilun, shugaba adali, wa shabun nasha fi ibadatillahi azza wa jalla, da kuma matashin da ya taso cikin bautar Allah mai girma da buwaya.
Na'am.
Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajidi, da kuma mutumin da zuciyarsa ta zama tara ta da masallaci, ko yaushe yana son ya dinga ibada, ya gan shi yana cikin masallaci, amma dai ba ya ƙi sana'a kuma ya je ya tare a masallaci ba.
Na'am.
Wa rajulani tahabba fillahi, da mutum biyu da suka haɗu akan san Allah, ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, sun haɗu akan san Allah kuma sun rabu akan san Allah. Wa rajulin da atu imra'atun zata husnin wa jamali, da mutumin da wata mace ta kira shi, mace ce mai kyau, mace ce mai kyau kuma kyakkyawa ce, ga ta ci ado, ta ce ya zo ya yi zina da ita. Annabi ya ce faƙola inni akafullah, ya ce ni ina tsoron Allah, ba zan aikata zina ba. Idan ba a manta ba, za a ga ina tafiya da karatun da sauri, na san mun riga mun karanta wa'innan hadisan, na manta inda aka kwana ne, sai yanzu da na fara karatun na gano inda muka tsaya. Don a ranar ma akan gaban nan mun yi magana matsaltsalu irin na kamar masu keke napep, wadda bayan mun yi karatun wani ya zo yake cewa, ya samu ɗaya daga cikin ɗaliban nan gurin yake cewa wallahi abin da malam ya faɗa akan wannan matsala ta 'yan napep, shi ma kuma ɗan napep ɗin ne, ya ce haka ne, kusan a cikinsu yadda na faɗa ɗin kashi 5 su za su tsira, amma 95 cikin 100 ɗin mafi yawansu suna da wannan matsalar da muka faɗa ta kusan kafin ka samu mazinata a kowace sana'a sai ka samu a cikinsu.
Na'am Sheikh.
Shi yasa za ku ji ina jan karatun da wuri, ina tafiya, na san mun riga mun karanta wuri. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqati, abin da yasa kuka ji na faɗa, na ga Musa ya je yana ma magana yana cewa an yi gurin ne, ko ba abin da kake faɗa ba kenan. Shi yasa nake roshi nake tafiya da wuri. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqati, da kuma mutumin da yayi sadaka da wani abu, fa akfaha, sai ya koya sadakar, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har hannun damansa bata san abin da hannun hagun ɗinsa ta ciyar ba. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, da mutumin da ya tuna Allah shi kadai, sai kuma idanuwansa suka zub da hawaye. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaici wannan hadisi. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, inna Allah ta'ala yaqulu yawmal qiyamah, Allah madaukakin sarki zai ce a ranar tashin alƙiyama, aina almutahabbuna li jalali, ina masu son junansu saboda girma na, in ji Allah. Idan aka samu mutum biyu da suka haɗu suke son junansu saboda Allah, Allah madaukakin sarki zai ce su zo, al-yawma uzilluhum fi zilli, a yau zan inuwantar da su cikin inuwata, yawma la zilla illa zilli, ranar da babu wata inuwa sai inuwatawa. Don haka son juna saboda Allah da manzon Allah yana da amfani a cikin rayuwar ɗan adam. Rawahu Muslim. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wallazi nafsi biyadihi. Wannan hadisin shine wanda za mu tashi a kansa asali. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, na rantse da wanda raina yake ga zatinsa, la tadkhulul jannata, ba za ku taɓa shiga aljanna ba, hatta tu'minu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce har sai kun yi imani. Wannan kuma alƙawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba zai shigar da wani cikin aljannarsa ba Face sai wannan wanda aka shigar din yana da imani. In ka zama kana da imani, za ka shiga aljanna. Wannan shiga aljannar kuwa, ko da a ce bayan idan ka je lahira da laifi, za a kai ka wutar jahannama a maka sakamakon laifukan da ka aikata, sai a ciro ka. To wannan kai tsaye a wani aiki ne wanda imani zai maka, matuƙar an ce ka taɓa aikata wani abu na laifi, in har ka je lahira baka nemi gafarar Allah ba, kuma baka je da wani aiki da ya kankare maka wannan laifin ba, to ko da Allah subhanahu wa ta'ala zai shigar da kai aljanna saboda kana da imani, to kai tsaye a Allah subhanahu wa ta'ala ne zai kai ka wuta a wanke tsatsar da ka ebo a duniya. Wanda akwai mai littafin Tambihul Gafili ya kawo a cikin littafinsa, a dama shi wannan littafi ne na tsawatarwa, ya kawo wani hadisi wanda wannan hadisi da ya kawo a ba za mu yi maganar ingancinsa ko rashin ingancinsa ba ne. Ya kawo hadisi wanda wannan hadisi da ya kawo, a hadisin yana cewa bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya 'yan wuta a cikin wuta, masu laifi sun aikata abin da suka aikata, an gama sakamako, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana aljanna yana zanne. 'Yan aljanna sun gama shiga aljanna tsawon lokaci, 'yan wuta sun gama shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala zai tura mala'ika ya je ya gaishe da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan mala'ika Jibril ya je ya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan mala'ika Jibril ya zo ya gaisa da shi, mala'ika Jibril idan ya gaisa da manzon Allah cewa Allah ya turo shi ya gaishe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai tambayi mala'ika Jibril ya ce masa, ya Jibrilu, jama'ar da suke al'ummata wanda aka hukunta za su shiga wuta sun shiga wuta. Tambayar da nake so na maka, a wani hali suke a yanzu maganar da nake da kai? Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya damu da mu ƙwarai. Lokacin da mala'ika Jibrilu Annabi ya masa wannan tambaya, shi mala'ika Jibril zai ce wa Annabi ilimi, sai su ƙwalla ihu da kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai a tambaye su, me yasa kuke yin kalmar shahada? Sai su ce sun tuna da mai wannan sunan shine wanda yake zuwa wa Annabi Muhammad da Alkur'ani. Sai su ce masa idan ya fita daga wutan nan ya ce wa Annabi Muhammadu suna gaishe shi, su kuma ga inda aikinsu ya kawo su. A wannan lokaci abin da zai ba mu mamaki, daga mala'ika ya fito ya zo ya tsaya ya faɗa wa Allah yadda ya gano su da kuma irin gaisuwar da suke ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci mala'ikan zai fita. A wannan lokaci mala'ikan in ya faɗa wa Allah yadda ya gano su, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mala'ika Jibril, to ka tafi, tunda sun ce ka ce wa annabinsu suna gaishe shi, Ka je ka faɗa masa suna gaishe shi. A wannan lokaci mala'ika Jibril idan ya zo ya gaya wa Annabi Muhammadu cewa ya je ya same su sun zama kamar gungumen itace, ta ko'ina sun ƙone, amma zuciyarsu ne kawai take haske da goshinsu, kuma sun ce a gaishe da manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai shiga tashin hankali da damuwa da firgici cewa ashe suna cikin wuta ba su fito ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo ya faɗi a gaban al'arshin Allah ya yi sujjada. Allah ya ce masa, ka ɗaga kanka ya Rasulallah, ka roƙi abin da kake so mu baka. Manzon Allah zai ce, ya Allah, al'umma ta ba su gama shigowa aljanna ba, akwai wasu a wuta, akwai wasu a wuta ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala zai ce masa, ya Muhammad, ya Rasulallah, mun baka dama ka je ka a buɗe maka wutar ka shiga. Duk wanda ya taɓa cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya yadda da ni Allah ne, kai kuma ɗan saƙona ne, ka je ka fito da shi a cikin wannan wutar. A dawo, akwai wani kogi da ake cewa kogin Naharul Hayat. Idan an tsamo shi daga wuta, jikinsa ya zama kamar gungumi, ta ko'ina ya ƙone. A zo a jefa shi a cikin wannan kogin, ta ko'ina wannan ƙunar wutar tabbace, iya goshinsa kawai ɗan wani tambari zai tsaya a wannan goshin. A kawo su su shigo aljanna. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je zai sa a buɗe mar wutar, duk wani wanda ya kamata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito da shi, inda ya yadda da Annabi Muhammadu manzan Allah, za a tsamo su gabaki ɗaya, a fito da su, a zo a jefa su a wannan kogi. Idan aka zo aka jefa su a wannan kogi, shi kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito. Idan aka zo aka tara su aka sa su a wannan kogin, ya yi renovating na jikinsu gaba ɗaya, jikinsu ya gyaru, sai kuma a zo a ɗora su a kan hanya a ce su shiga aljanna. To kun san lamarin Allah, daga an gansu sun fito sai a dinga ga wata alama a fuskar su cewa daga wuta aka fito da su. Sai a dinga cewa ga wanda Allah ya yanto su daga wuta bayan sun gama shan zafin wuta, wayannan su ne wanda sun saba wa Allah a duniya, gashi yanzu an kawo su aljanna. To sai su korafi ga Allah subhanahu wa ta'ala cewa an kawo su aljanna, amma har yanzu ba su daidai da dukkan yan aljanna ba. Yan aljanna in sun gansu suna musu gori cewa sai da suka shiga wuta sannan aka kawo su aljanna. Sai Allah ya sa a goge musu wannan tambarin gaba ɗaya na wannan a fuskar tasu na alamun sun zauna a wuta, saboda Alkur'ani Allah ya ce lahum fiha ma yasha'una. Yan wuta in sun shigo a yan aljanna in sun shiga aljanna, duk abin da suke buƙata za su samu. Don haka a wannan lokaci sai ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an ba su sun daidaita da kowa a cikin aljanna, a kai su gidaje gwargwadon matsayinsu, sai su zanna a haka. To kun ga idan muka lura, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za mu shiga aljanna ba sai mun yi imani. Kuma Allah ma da ya ce wa manzon Allah ya je ya ciro wanda suke wutan, ce masa wanda suke da yarda da Allah suke da yarda da manzon Allah za a ciro, wanda suka taɓa yin imani ke.
Don haka wanda bai taɓa imani da manzon Allah ba, to fa kai tsaye ya sani Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ba da dama a fito da shi ba, shi kenan zai zanna a ciki, nan ne gurin dawwamarsa, babu ranar fitowa. Allah ya mana tsari. Don haka ya ce mana har sai kun yi imani. Manzon Allah ya ce wala tu'minu, ba za ku yi imani ba hatta tahabbu, har sai kun zama kuna son junan. Yanzu kun ga ashe mafi yawan wanda muke ganin jagorori ne a ƙasar nan, muke ɗaukar su muke naɗa su, wane reps ne, wane ɗan majalisa ne, wane sanata ne, wane gwamna ne, mafi yawansu ashe, ban ce duka ba, amma mafi yawansu ba masu imani ba. Mu dai muna ɗaukan wasu wanda ba su da isasshen, ba masu da imani ko ba su da isasshen imani, muna ɗora su akan kujera mu ce su ne wakilanmu. Har ma in ta dauro a ce musulun musulun ticket ko a ɗauke su a ɗora su a ce musulmai ne, ashe nan yan damfarar imani. Abin da ya sa muka faɗi haka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana cewa duk wanda baya son bayin Allah ba shi da imani. To wannan kwashe kuɗin al'umma da ake, a bar al'umma da 'yan kidnapping, a bar al'umma da 'yan bandi, a bar al'umma da 'yan Boko Haram, a bar al'umma da masu kisa kala-kala, wannan alama ce ta cewa wa'innan jagororin suna son al'umman nan da ta zaɓe su? Alama ce ta cewa da rayuwar al'ummar da mutuwar al'ummar duk ɗaya ne a gurinsu. Don haka alama ce ta cewa wa'innan jagororin namu mafi yawansu, ban ce duka ba, amma ba su da imani. In kwada suna da imani, da sun bi maganan nan ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah ya ce wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku zama kuna da imani ba har sai kun zama kuna son bayin Allah. Kuma wallahi, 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 har rantsuwa uku, duk wanda kaga ya fada bala'i a cikin jagorori, bai fada bala'i ba sai rashin tausayin bayin Allah.
Na'am.
Idan kun lura, hanna na Balkisu da jagorancinta ya dawo hannun Annabi Sulaimana, ai tana mu'amala da jama'arta ne mu'amala irin ta jagora mai tausayi. Kuma mu lura, Fir'auna ya ta kafircinsa, ya ce shi Allah ne, amma Allah ya kula da Fir'auna ya karya Fir'auna? Allah bai kula da Fir'auna ya karya Fir'auna ba sai da Fir'auna yake azabtar da Bani Isra'ila. Da Fir'auna yake azabtar da Bani Isra'ila, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin wa nuridu an namunna 'ala allazina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzarun.
Na'am.
Duk lokacin da aka ce ga wani daga cikin bayin Allah ko ga wasu daga bayin Allah ana zaluntar su, wallahi ka jira ka zuba ido, ne zaluntar bayin Allah sai Allah ya karya shi. Allah da ya bayin nan yana son su wallahi. Matukar kana buƙatar zaman lafiya da Allah, kana buƙatar ka ji daɗin mulkinka, to ka riƙe amanar al'umma, zaluncin ka kar yawa. Ibnu Taymiyya, Shaykhul Islam, ya ce idan har mutum ya ce ƙasa takan ci gaba ko da ƙasar ba ta musulmai ba ce, matuƙar idan ana adalci, ci gaba da arziki da yalwatuwar zaman lafiya yana samun ƙasar. Ya ce duk lokacin da al'umma suka zama Ba su da aiki sai zalunci, su aikin jagororin kenan. Ya ce to komin musuluncin su Allah yana karya su. Don haka wannan sako ne ga dukkan wanda yake da ta cewa ya duba matsalar Najeriya. In bai duba ba, Allah zai ɗau mataki a kansa wanda baya tsammani. Allah ya kiyaye. Ya ce mana, awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Manzon Allah ya ce, shin ko kuna so in nuna muku wani abu wanda idan kuka aikata shi Allah subhanahu wa ta'ala zai so ku? Kamar sahabbai sai suka ce, eh ya ma'aikin Allah, ka nuna mana. Manzon Allah ya ce, afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. In ka zo za ka wuce ta gurin mutane, ka ce musu assalamu alaikum, ka ce musu assalamu alaikum. Muna shan fada, akwai irin mutanen da in ka zo ka ce musu assalamu alaikum, sai su ɗebo ido su kasa suna kallon ka, kuma za su ce ma komai ba. To irin wayannan in ka haɗu da su, ka yi haƙuri, ka ci gaba da ce musu dai assalamu alaikum ɗin. In sun amsa, masha Allah, in ba su amsa ba, shikenan. Sau da yawa wasu in ka ce assalamu alaikum, saboda ko suna jin baka kai kai musu sallama ba, ko kuma suna jin cewa kai din ba sa son ka, ko kai ba sa yi da kai ko wani abu, sai ka ga wasu su ki amsawa, wasu kuma su zuba ma ido suna kallon ka, wasu kuma ma idan sun ga kayi sallama yesu sun kuyar da kai su ki kula ka. To sai dai ka yi haƙuri. Sau da yawa idan mun yi wannan karatu irin wannan, mun ce a yaɗa sallama, sai ka ga da yawa ɗalibai suna zuwa da tambaya da jama'a suka rubutowa cewa akwai mutanen da in an musu sallama ma ba sa ansawa. To yaya za a yi da su? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai musu sallama ne wanda idan ba su amsa ba, mala'iku da suka fi su daraja, suka fi su muƙami a gun Allah, za su mayar maka da sallama. Wallahu a'lam. Wa anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam anna rajulan zara akallahu fi qaryatin, wani mutum ya ziyarci ɗan uwansa a wani gari, fa arsalallahu lahu ala madrajatihi malakan, sai Allah ya aje wani mala'ika ya tsare hanyar, mala'ikan yana jiran wannan mutumin ya zo wucewa. A wa zakar hadisa, ma'ana shi Imamu Nawawi ya yanke hadisin ila qaulihi, har zuwa inda ya ce inna Allah qad ahabbaka kama ahabbtahu fihi, kama ahabbtahu fihi. Allah yana son ka kamar yadda kake son sa. Mun karanta hadisin a baya, wadda da mala'ikan ya tare shi ya tambaye shi abin da za ka je, me za ka je yi gurin wannan wanda za ka je? Ya ce masa zai je ne kawai saboda yana son sa. Ya ce to kana tsammanin zai ma wani abu ne na duniya? Ya ce masa a'a, ina son sa ne kawai dan Allah. Mala'ikan ya ce to ni dan saƙon Allah ne gare ka cewa Allah Maɗaukakin sarki yana son ka kamar yadda kake son sa. Wa anil Bara'i bin Azib radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: قال في الأنصار: لا يحبهم إلا مؤمن ولا يبغضهم إلا منافق، من أحبهم أحبه الله ومن أبغضهم أبغضه الله. متفق عليه. Wani hadisi, amin. Wani hadisi an karɓe shi daga Bara'i dan Azib, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce akan lamarin mutanen Madina. Mutanen Madina suwa? Ba mutanen Madina na yau ɗin nan ake magana ba. Annabi yana magana akan sahabbansa na Madina ne wanda suka karɓe shi, suka girmama lamarinsa. Manzon Allah ya ce la yuhibbuhum illa mu'minun, ba wanda zaka ga yana son sahabbansa na Madina, manzon Allah ya ce face sai mutumin da yake da cikakken imani. Wala yubghiduhum illa munafiqun, kuma ba wanda zaka ga yana kin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na Madina, manzon Allah ya ce sai dai munafikin musulmi, ma'ana musulmin da Yake cikin iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. A wanda ya zama haka kan to zaka ga yana kin sahabban manzon Allah na Madina. To ba ma sahabban manzon Allah na Madina ba, dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na kirki, a idan har mutum ya zama yana kin su to munafiki ne. Wannan shine walau na Makka walau na Madina. A ya ce mana wa man abghadahum, wanda kuma ya zama yana kin su, abghadahu Allah, Allah madaukakin sarki zai ƙi shi. Dan haka a kin wasu sashi daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai zama illa ga mutum idan yana aikatawa. Allah ya kiyaye. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaici wannan hadisi. A dan haka duk wani sahabi da ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a son zaginsa, zaginsa laifi ne. Ba a so mutum ya zama iya ware wasu cikin sahabban manzon Allah yana zagin su, a hakan zai iya zama matsala gare shi a cikin rayuwarsa. Ba shakka cikin sahabbai akwai wanda a su munafukai ne, sun zo jikin manzon Allah ne don wata manufa. Akwai kuma wanda suka zama lafiya kalau suna son manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. To amma idan mutum ya ce zai ɗauki hanyar zagi, a wajen zagin a ba shi da ma'auni ingantacce da zai iya tantance munafukai ɗin da na kirkin. Kun ga a ƙarshe idan ya je zagin munafukai ya zagi na kirkin, sai ya jawa kansa masifa. Don haka abin da ake so a darajanta su gaba ɗaya, abin da suka zama ya ɓuya a ɓangaren su mu bashi tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine, wallahu a'lam. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله عز وجل: المتحابون في جلالي لهم منابر من نور يغبطهم النبيون والشهداء. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Ya ce mana wannan hadisi an karɓe shi daga Mu'azu dan Jabal. Allah ya ƙara wa Mu'azu dan Jabal yarda, ya ce ya ji manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah maɗaukakin sarki ya ce masu son junansu saboda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai ajiye musu wani mimbari ko wasu mimbarai na haske a filin alƙiyama, saboda irin tarbar da Allah zai musu da kyautatawa da mu'amala da lamari mai kyau. Manzon Allah ya ce har annabawa ma suna burin a ce su ne akan wannan mimbari, shahidai ma suna burin a ce su ne akan wannan mimbari. Kun ga lamarin fa babba ne. Kun ga mafi yawa ne irin soyayyar da muke yi ba kowace ce irin wannan din ba. Ba don komai ba, sau da yawa za ka ga mutum yana zanne da mu, amma da ya tashi kuma da mu za a kafa zaginsa. Don ka zama mutum ya tashi an kafa zaginsa da kai, to gaskiya ko ka ce ma kai din masoyinsa don Allah ne, ƙarya kake, munafiki ne.
Na'am.
Ya gaskiya ai.
Tashi.
A to mutum kai kake tono laifukansa, duk haka muke ba. Wallahi mafi yawa yanzu abin sai dai wanda Allah ya tsare. Daga an tashi kawai mutum jira ake ya tashi a ɗebo maganganu wadda za a ɓata shi, wasu ma ba a san yayi ba, kawai a yi ta faɗa a ce yayi kaza, ai abin da yayi a ta tona tone, wanda ba mamaki wani abu ma fassara aka masa. Fassarar kuma kawai la'alla ma kawai dan ta fuskarsa ne ake nuna ana son sa, amma ta baya din sai godiya. Irin wannan kun ga sai wanda Allah ya kiyaye. A abu ne mai wahala wallahi. Yanzu mafi yawa ba haka muke ba. Daga mutum ya tashi jira muke ya tashi kawai, da ya tashi za mu kafa majalisa mu zage shi, ce ai yar gidansu kaza, ai dan gidansu kaza, ai yayansa kaza, ai mansa kaza, ai babansa kaza.
Sai an ta tone-tonen abin da baka tsammani. Kuma idan aka ce ana neman masoyansa, ba mamaki shi ya dinga lissafa ku, ba mamaki kuma ku ne wanda ba mamaki da dan wani abu na makewa a hannun kuma a irin wannan maganganun za ku make shi. Kun ga sai dai wanda Allah ya kiyaye. Gaskiyar magana, wannan abu ne wanda kusan idan ka lura da gulma, yadda ake gulma a wannan zamanin, wallahi kai ka yi tsammanin Allah ne ya saukar da aya ya ce wa mutane su yi gulma. Wallahi ko da yadda abin ya zama ruwan dare a majalisa, a gida, a masallaci, kai har a makaranta. Karka cewa makarantar boko, har makarantun addini yanzu lamarin gulma ya shiga guraren da baka tsammani. Za ka ga malami ne da kansa ga shiga ɗalibai, amma jira suke yi da Allah wani ɗalibi ya tashi a kafa majalisarsa, a yi gulmarsa, a yi gulmarsa. To kun ga wannan ai kaman aya Allah ya saukar, irin ya yi umarni da a yi gulma ɗin.
Na'am shehi.
A imana kawai sai wanda Allah ya kiyaye. Abin ba malamai ba jahilai dukka, sai dai kawai Allah ya yafe wa mutane, wallahi Allah. Amma abun ya bai tsamarin da baka tsammani ba. Wallahi kai ka ce Allah ne ya saukar da aya ya ce ayi gulman nan. Wallahi ta ko ina abin ya lalace, ya sakwarkwace, kawai jira ma muke yi tashi kawai mu kafa majalisa a kanka. Ga sai wanda Allah ya kiyaye. Shi yasa kullum malam namu na faɗa mana, malam namu yake cewa a cikin malamai da ya sani yake yaba wa Malam Yusuf ɗan Damban. Wannan Sheikh Yusuf ɗan Damban, malam ya ce yana yaba masa ƙwarai. Ya ce ko kai ɗalibi ne, baka isa ka je gabansa da hirar wani ba.
Na'am.
Ba ruwansa, kawai in ka je in ziyara ne ku gaisa, in ka gaisa zai ci gaba da wurin sai yana kallon ka. Can an jima in ka gaji da zama ya ce to za a tafi, ka ce eh to a sauka lafiya.
Shikenan.
Ba hira, bai buɗe ma ƙofar hira ballantana ka ci ai ɗalibi kaza abin da ya ce kaza ko manufarsa, babu wannan. To kun ga yanzu malaman ma wasu da yawa an buɗe kunne, jira suke yi waye zai kai musu labari. Ko wani kama an kai man labarin, ba mamaki sifika zai hawaye ta maganganu marasa daɗi saboda an kawo man labari, wadda Ƙur'ani ya hana wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ya ayyuhal lazina amanu, a ya ayat take ta cikin suratul Hujurat, ya ayyuhal lazina amanu in ja'akum, ya ayyuhal lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ba duk magana ne in an kawo za ka hau kai ka zanna ka ce za ka yi ta faɗa da kana ta wane ne ba. To kun ga wannan lamarin sai dai Allah ya mana sutura ta ko'ina ɗin, kawai sai wanda Allah ya kiyaye kawai. Wallahi lamarin wai kar ku ce wai ni mai faɗar ina ware kaina, a har ni din a gaskiya ai ka san wani yanzu in ana magana sai ya ce ai ina ware kaina, har ni din nake magana ya san ce har malamai har waye imana sabon Allah waye baya yi, sai dai kawai mu yi addu'a Allah ya rage mana kawai. Wannan shine kawai. Lalle abin da matsala, wallahi abin ba daɗi, sai dai kawai Allah ya hana, Allah ya ba mu ikon haɗuwa kawai, wannan shi ne. Allah ya taimake mu, wallahu a'lam. Dan haka wannan a masu son junansu saboda Allah za a aje musu wani abin zama. Annabawa da kansu bore suke, kaga dai annabi da matsayinsa, kaga shahidi da matsayinsa, wanda manzon Allah ya ce shahidi shi kadai ne wanda idan har aka idan ya bar duniya, manzon Allah ya ce duk wanda suke mutuwa babu irin shahidi. Shi kadai ne wanda idan har aka shahadantar da shi, manzon Allah ya ce idan ya je lahira ya ga karrama wadda Allah ya mar, manzon Allah ya ce shahidi ne zai dinga cewa ina ma a dawo da shi duniya a shahadantar da shi, ya koma a dawo da shi a shahadantar da shi sau 70, saboda irin abin da ya ga Allah ya masa na karramawa. Amma duk wannan karramawa tasa, in ka so ɗan uwanka saboda Allah, Sai ka hau matsayin da shahidi ne yake burin ina ma ya zo gurin da kake. Kun ga san juna saboda Allah nan abu ne mai girman gaske, abu ne mai girma.
Akramakallah. Lalle.
To kun ga inda za ka gane cewa soyayyarka da mutum ba don Allah ba ce, shine lokacin da kaga ya samu wani abin alheri, ka ji abin ya tsaya ma a rai, hasada ta kama ka, kana jin kunci da damuwa, don me yasa wane ya samu kaza ba ni in samu ba?
Na'am.
Ko wannan ai alama ce ta cewa kai ɗin soyayya taka ba don Allah kake ba. Akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je gida aka raba musu gadon su, babansa mai kuɗi ne, ya dawo ya bi kan sahabbai abokansa ya rarraba musu kuɗi. Aka ce kai kan wallahi baka da hankali, kai wani irin mutum ne wannan? A je a raba maka gadon ka, a raba muku gado, ka zo kana bin kansu kana ba su. Ya ce to in roƙa musu aljanna ma ballantana dukiyar duniya. To amma ba yanzu babu irin wannan ba. Eh, babu irin wannan.
Akramakallah.
In ma dai misali baka yabi naka ka bashi ba abin da Shehu Mansur, to kar kuma ka ga ya samo kuma kai ka dinga jin ta ina ya samo, bari kai yanda za ka yi ka take ka danne ka hana.
Lalle.
In baka ebi naka ka bashi ba, ya haƙuri. Daga lokacin da ka ga ya samu wata falala ta rayuwa da kai baka samu ba, shedan ya fara tsara maka a rai, dan me yasa ya samu kaza, ni ina nan ban samu ba, ka fara astaghfirullah astaghfirullah, ka dinga neman gafarar Allah, sai ka fita cikin matsalar lafiya kalau.
Na'am. Insha Allah.
Amma sau da yawa za ku ga wani in budurwa ya samu mai kyau, wani daga abokansa in ka ji yana zaginta yana zaginta dan ba shi ya samu ba.
Na'am.
Wallahi Allah, kushe-kushen da zaka ji yana kawowa akan budurwar dan ba budurwarsa ba ce.
Haka ne ma. Lalle.
Inda budurwarsa ce hoton da zai dinga ɗauka yana nuna wa mutane. Amma wani da ya samu sai ka ga an ga ya samu inda ya dace, sai ka ga ana zagin gidansu, a zagi gidansu yarinyar, a zagi waye ɗinta, saboda kawai ba shi ya samu wannan yarinyar ba.
Na'am.
To irin wannan kun ga a layin kasuwa, a layin mu'amala, wani da an gan shi da wani abokin, ta inda za ka gane ma abokin naka kenan ma yana hasada, da ya ganka da wani abokin, maimakon tunda ya gano kana tare da aboki ne wanda zai ɗaukaka rayuwarka, za ka ci gaba da mu'amala da shi, mu'amalarka da shi za ta sa ka ɗaukaka, ka yi nasara, ka zama daban a cikin mutane.
Na'am.
Kamata ya ji daɗi ya dinga nuna ma goyon bayan alaƙarka da wancan. A'a, wani idan ya hango kana tare da wane za ka ci gaba, sai ta kushe wanan har sai ka ji cewa wanan ba abokin mu'amala ba ne. In kai wawa ne shi ke nan, daga nan ya karya ka, ya raba ka da wanda zai taimake ka, kuma shi ba zai taimake ka ba.
Gaske.
Wanda malaman falsafa abin da suka ce, ganye ƙwaya ɗaya da ya rufe kanka, ka fi gadara da shi sama da wanda zai ce ka baro ƙarƙashin wannan ganyen ku tsaya a rana, zai je ya dasa muku bishiya ta yi inuwa ta yi reshi.
Lalle.
A'a, to wannan ganyen dai ba ka gan shi ya ma rumfa ba, ka gan shi ƙwaya ɗayan da ake nuna ma ka rena shi.
Gaskiya ne. Lalle.
Ita waccan bishiyar an san ran da za a dasa ta ne, kuma an san ran da za ta kama, an san ran da za ta yi ganyen da ake faɗa.
Na'am. Gaske.
Duk labari ne, wa inna zanna la yughni min alhaqi shay'a.
Na'am.
Labari ne kawai. Ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar wani. Ai irin wannan roman kunnan aka dinga yi wa sahabban Annabi Muhammad.
Subhanallah.
Ku bar shi za mu muku kaza, ku bar shi za mu muku kaza, za mu.
Inna lillahi.
Wanda suka zama ba su da rabo sai su da suna kallon zama da suke da annabin, annabin shi yake jawowa ake kashe su, shi yake jawowa kaza, shi yake jawowa kaza, suke bin ra'ayin Abdullahi bin Ubay bin Salul. In an je amin, in an je filin yaƙi sai ya ce kun gani ko eh, to yadda kuka ganin nan ya zo ya kawo mu inda za mu mai da 'ya'yanmu marayu, matanmu su zama zaurawa ne. Mu haƙura mu bar gurin nan, wallahi kun gani na juya.
La hawla wala
Annabi Muhammad yana jin ya zo da mutum wajen 900 da wani abu ko 1000 da wani abu, sai ya yashe rabin jama'ar ya gudo da su, ya bar annabin da wadda suke son annabin abu.
La hawla wala.
A ƙarshe waɗanda suka zauna da annabin suka yi haƙuri, sai ya zama lamarinsu ne ya yi kyau.
Lalle.
Wanda aka nuna musu annabin ba kowa ba ne, a ƙarshe me ya faru da su? Sun shiga masifa.
Lalle.
To kun ga wannan shine, kar kana tare da wanda zai amfane ka, wani da baka san amfaninsa ba ya zo ya ce ma wai ka bar wani, in ka bar wani a nan ne za ka huta. To ya kawo ma hutun kafin wani?
Ƙwarai kuwa.
Wannan shine ta inda za ka gane hasada mutum yake da kai, da ya ganka da wanda zai amfane ka zai taɓa rai, yana nuna ma ka rabu da wane, wane zai ɓata ma lokaci. Ta ƙarshe shi in ka dawo lokacin zai gyara maka?
Ƙwarai.
Ba zai gyara ma ba.
Akaramakallah.
Wannan shine hatta a layin kasuwa ana wannan.
Lalle.
In an ga mutum ya ɗauke ka ya kai ka kan kasuwancinsa ko kan wani shagonsa, sai a ce ya mai da kai lebura, ya ɗauke ka baka da hankali, ko ya mai da kai bawa.
Ƙwarai kuwa. Eh.
Ba da bautar za ka zama wani abu ba, sai ka yi hidima sannan ka zama wani abu.
Lalle. Wannan haka yake.
Amma an ce ma kar kai yaron shago, kai kuma babanka ba yi da jari da zai baka miliyoyin kuɗi ka juya, to ran yaushe za ka zama wani?
Ƙwarai kuwa. Akaramakallah.
Mutum nawa ne muke ganin su da dako suka fara da ɗaukan buhu a kasuwa, wasu da turin wulbaro, yau an wayi gari shagunansu ba za su irgu ba a kasuwa.
Lalle haka ne.
Wannan shi ne, dole sai ka ƙasƙantar da kanka Allah ya ɗaga ka. Amma daga wannan ku ɗauki wannan ma'aunin akan kowaye mutum da ya zo ya ce ma ka rabu da wane, to duba shi yana amfanar ka irin na wane, baya amfanar ka, to ƙarya yake, munafiki ne, rabu da shi.
Insha Allah.
Wannan shi ne tsari, wannan shi ne abin da mutum zai lura da shi.
Akaramakallah. Wannan gaskiya ne. Na'am.
Amma ya ga mai baka ₦10, wane zai ce maka zan baka ₦100, baka ga ₦100 a hannunka ba, kuma ya ce ka bar gurin ₦10.
Akaramakallah.
Ka zama ka da wayo kenan.
Lalle.
Wannan shi ne, Allah ya mana sutura.
Amin malam.
Muna da mafarki biyu da za mu amsa insha Allah, sai mu yi addu'a. Wannan shi ne, wallahu a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, ya ce hadisin hasani ne, sahihi ne kuma, wallahu a'lam.